فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. A ‘yan uwa da abokan arziki, kamar yadda muka ce wannan taken lecture mata suna da mu gaya wa junanmu gaskiya. Har ga Allah, kan abin da na shirya zan yi magana a kai, sai wani abu kuma ya zo sake bijirowa wanda yake faruwa yanzu a duniya. Duk lokacin da wani abu ya faru a rayuwa, ana ta cewa kaza, a yi magana, a yi magana. Idan kai shiru, kamar abin da ake faɗa a kanka gaskiya ne. Wasu sun hau kan Facebook sun ga abubuwan da yake malangare, wasu sun sani, wasu ba su sani, wasu sun gani a nan. Amma ni lokacin da na fara gani dai, har yanzu ina kan Facebook, amma ban taɓa ganin shi a Facebook ina ba, sai dai a min share. Na an ga wata leta da Nigerian Medical Association suka yi rubutu a kaina dangane da wani mashin, Gombe State Chapter kenan. A daɗin addinin Musulunci, shi yasa Allah yake cewa in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Idan fasiki ya zo maka da bayani, ka yi bincike. An tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Saboda kar a je a yanke hukunci bisa rashin shina, daga baya kuma a zo ana nadama akan abin da aka yi. Da duk abin da yake faruwa za mu tsaya akan Ƙur'ani da sunna, da mun huta. Na farko, mashin inda ake magana a social media, ni ba shi nake magana. Ɗaya kuskure ma da aka samu tukuna. Akwai lokacin da na yi maganar mashin da aka zo da shi garin nan. Ku gane cewa mashin ɗin lokacin da aka kawo shi wannan garin, su Nigerian Medical Association chapter na Gombe su ji da kyau. Lokacin da aka zo da mashin ɗin, wani pastor ne daga Jos zo da mashin ɗin. Yanzu ka je ka yi googling mashin ɗin. Wancan mashin da ake ɗaurawa a Facebook, wani ne a social media wanda ni a karantarwa ta sunna in zai magana akan mutum ba zan kira sunan shi ba. So da manzo Allah ya ce duk wanda ka suturta masa asirin shi, yanzu kiran sunansa kawai zai zama kamar tona masa asiri ne. Allah zai rufa maka asiri duniya da lahira. Yana daga cikin masu ƙoƙarin yaɗa karatunmu a nan. Da na yi maganan mashin ɗin, shi bai san mashin ɗin ba, sai ya ɗauko wani mashin na CT scan sai ya ɗaura akan hotona kamar wannan mashin ɗin ne. Shi wannan mashin da nake magana a kansa, wanda duk suke yaɗa wani magana su ji sunan mashin ɗin da kyau. Duniya yanzu ta zama global, a waye ake abubuwa. Ka je ka yi, ka hau kan Google, ka googling Lilon energy machine. Ni shi nake magana kan. Ba ni na kawo mashin ɗin nan garin nan ba. Lokacin da aka kawo mashin ɗin nan, kuɗinsa ma kaɗai ya hana mutane da yawa a garin nan, asibitoci da yawa ba su saya ba, saboda mashin ɗin kaɗai ana sai da shi naira miliyan 5 ne. Ba don asibitoci ba za su iya saya ba, amma dai ba su saya ba. Shi wannan faston da ya zo da mashin ɗin na buƙata, ina son ƙaramin sa, akwai wanda ake sayarwa shi bai wuce 500,000 ba ne. Ai na zo da shi nan wata rana ko yana ƙona sanyi da wasu cututtuka da muka yi magana. Haka ne maganan gaskiya? Kun gan shi ko ba gan shi ba? Ba ɗaya yake da wancan wanda aka ɗora akan social media ba, haka ne? Bawan Allah nan da ke yayi karatu, pastor ne, bai fara installing mashin ɗin nan a garin nan ba. Na farko sanda ya je zanna da kwamishina na health. Idan ƙarya ne, kwamishina na health yana ji. Ga mashin ɗin nan, wannan shine hoton mashin ɗin nawa kenan wanda nake da shi. Gashi nan, duniya ta gan shi da kyau. Ana ce masa wannan, ana ce masa energy bucket machine. Babban kuma na glass ɗin wanda wasu sun je sun ka zo ka idan kana da mai suga da kake cewa ƙarya ne. Ba ina magana da medical association na Najeriya ba, wasu ne a Facebook su kuma suke hawa suke cewa ƙarya ne, mashin ɗin baya yi. Ai ranar wanka ba a ɓoyen cibiya. Duniya ta ji, idan kana da mai siga ko kana da mai rheumatism, kai da kace ƙarya ne mashin ɗin, ai ta gaskiya guda ɗaya ne, fa ma za ba'dal haqqi illa dalal. Ka kawo patient ɗinka, ba za ka biya ko sisi ba, da izinin Allah. Ba wai iyawanmu ko wani abu, za mu yi jinyansa na wata ɗaya. Lokacin da zai zo ya kawo fasting ɗinsa, ko da ya kai 20 ne, wallah, ko ya kai 20 fasting ɗin shi, ka zo, shi zai gaskata maka. Ba wai kana gefe ka dinga ƙaryatawa ba.
Ka zo ka kawo patient ɗin, ka ce kai ne wanda ka kawo patient mai suga, wannan mashin ɗin da ake ce masa Lidon.